Nan da ake yi jiya, liman na maganan yana mamakin an yi kwantan ɓauna an kashe mu na sojoji. ‘Ya'yanmu ne, ‘yan uwanmu ne, muna da duka ‘yan uwa a cikin sojan nan, muna da su. Alhaji Salisu direban malam, ɗan shi Sanusi. Muna zaune aka bugo mun waya cewa an ga gawar shi a mortuary a Gusau, gawarsu shi da 11 abokan shi sojoji an musu kwantan ɓauna, 'yan daji sun kashe su. Mu mun gane shi domin wanda ya san shi ya san shi, shi yasa ya bugo muna waya cewa mu zo mu ɗauke shi a mortuary, amma ba wanda ya gaya muna an kashe shi. Yaran wannan yaran muna mutuwa a daji kamar kiyashi, ba ku sani ba. Muka ja ka ɗauke shi, ya ma jikin shi amma sai dai kai a burne shi. Sai dai kai a burne shi. Alharbu sijal, alharbu sijal, sijal ma'ana yom laka wa yom alaika. Ba wani mai alfahari da yaƙi, babu shi. Sai annabi ke cewa was'alullaha al'afiya, kun roƙon Allah ya baku zaman lafiya. Shi yasa tuntune yake muka magana, in za ku zaɓi shugabanni, ku zaɓi shugabannin da za su ce a zo a gani a bar yaƙi, ba wanda za su tsunguza a ci gaba da yaƙi ba. Da na yi wannan magana ma har Allah ya sa ne kuskuren magana fa, domin me? Dan Allah ya yaɗa maganan nan, kowa mai ji ya ji, kowa ya ji. Kada ku zaɓi mutanen da za su ce a ci gaba da yaƙi, ku zaɓi mutanen da za su ce a zauna. Kuka ce a'a ma yaƙi kuke so, to ga yaƙin nan. Wa yake alfahari da yaƙi? Kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Mutanen nan da suka karɓo jirgin nan, me suke faɗa a bidiyon? Ba mu muka karɓo shi, kakkaɓo shi, wa ya kakkaɓo? Ba ku ji ba? Allah suka ce. Saboda haka yaƙi ake yi, yaƙi ake yi. Kuma kakka ce ba musulmi ne, in musulmi ne ma sun fi ka imani, tunda su duk abin da faru sun san Allah ne. Shi yasa Yahudu ranar da suka karɓi Baitul Maqdis, yanzu yana hannun Yahudu, ranar da suka karɓe shi da sojoji, suka ce yawan sojojin ba su da yawa, su ma suka ce akwai wani kayan yaƙi markaba nasu, mene suke kiran shi sunan, suka ce ƙarfin Allah ne ya ba mu Baitul Maqdis. A lokacin mu kuma musulmi mu mance da Allah, yani ko arne ko fasiki ya koma ma Allah, zai ba musulmin da ke sallah yana sujada ya mance da Allah, zai ba shi nasara akan shi. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Shi yasa muke gaya muku a tsayar da yaki, yaki ake yi, ba wani abu ba. Suna cewa la ilaha illallah, muna cewa la ilaha illallah. Direban jirgi musulmi, su ma me musulmai, kun ji dai suna faɗan Allah ya ba mu isa'a, kuma sun ce mu ba muna son kashe mutane ba, ko ba haka ba? Mu ba muna son kashe mutane ba. To haka ne za ku samu nasara kansu? Ka shafa ma mutum bakin fenti ka ce a'a kawai Dajjal ne, alhali kai ma din irin fentin kai ma kana da shi, shi kuma yana ganin ka Dajjal. Wanda muka shiga ma ce a kuna yaƙin musulmi yan uwanku, kuma musulmi yan uwanku, musulmi biyu ba sa yaƙi, ko ya aka yi? Law tazayyalu la'adhanna allazina kafaru minhum azaban alima. Musulmi ba sa yaƙi sai da ai sulhu. Wa ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah. A zauna ai sulhu. Mun shiga daji mun yi kuwa, ku zo a yi sulhu. Wallahi daga wani kwana 3 yana tafiya cikin daji ya ji za a yi sulhu. Ko ba ku gansu ba? Kun gane da yake ku ɗaliban makarantar nan ne, kuma da ku aka shiga, ku ba kwa mamaki, amma na can nesa ce ke mamaki. Eh, shi yake mamaki, ya ce ya wayan na 'yan ta'adda za a yi jahilci da su. To za ku ji, mu ji 'yan ta'adda ne, kusan wani abu. 'Yan ta'adda ne ya. Gwamnati ba ta ta'addanci? Gwamnati ba ta kashe mutum azzalbe da komai a halbe shi? Mutum nawa zai zo ya ce mun an sace mishi shanun shi, in ya zo wurin karɓa in 100 ne, in ya samu 20 to ya gode Allah. 20 ɗin masu ya ba da kuɗi. Mutum nawa wurin belin shi Kwanan nan wani zo ce mu an kama 'ya'yan shi guda biyu, an ce su yi beli, kowane sai da ya ba da 200,000, 200,000. Na ce an baka receipt? Ya ce wani irin receipt? Ya zo yana so a taimake shi ne a karɓo mashin ɗin da aka kama su. To shi ma nan ba ransom ba ne? Sannan ka duba mai shugabanninmu, daga gwamnoni, daga ministoci, daga wannan kuɗin da suke sata na baitul mal ya kai 1 bisa 10 kuɗin da ɓarayin daji ke sata. To waye bandit, waye ba bandit ba? To wa in bandit ta taini ya tattalina, in bandit biyu suna yaƙi, me kamata ya musu? Ba su duba yana kuma bandits biyu ke yaƙi. Saboda haka in muna so mu samu nasara akan wayannan mutanen daji, in kuna so mu samu nasara, mu tuba ma Allah, wanda muka saba ma mu mayar mishi da haƙƙin shi. Sannan mu ma mu tsaya mustaqim. In mun tsaya mustaqim akan siratul mustaqim, wallahi ba wanda zai cuta mu. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'an. Mu tsaya sosai, mu zaɓi shugabanni inda lokacin irin su Sardauna ne, ya za a yi ma a ce akwai ɓarawon daji? Ina ma zai yi? Ku duba Zamfara lokacin da ake shari'a musulunci, faɗin Zamfara gaba ɗaya prison ba kowa, ba ɓarayi. Wannan Zamfaran nan da kuke gani, lokacin da ake tatbiqin shari'a, prison ba kowa, duk ɓarayi sun bace. Mazinata kuma in zai zina sai ya taso nan Kaduna suke zuwa. To me yasa ba za mu iya tsayar da addini ba? Me yasa ba za mu iya tsayar da addini ba? Alhali inda ya kamata tsayar su ne suke aikawa a soke shi. Sannan kuna neman sauƙin Allah. Wannan yaƙi wallahi bi iznillah za a iya tsayar da shi, amma shugabanni ne ba sa so.
Sallallahu alaihi wasallama, salini min mali ma shi'ti la ughni anki min Allah shay'a. Yake ya ta Fadima, yar manzon Allah, ina da yancin da zan iya baki duk abin da ke so na dukiya, roƙe ni, amma la in an je lahira ki ta kanki. Annabi ne yake gayawa yarsa. Haka ba wata alfarma. Duk wanda kaje yana magana alfarma bai san lahira ba ne, bai san lahira ba ne. Yake tunanin cewa akwai wata alfarma da zai iya samun sa in bai ji tsoron Allah ko ya ba Allah subhanahu wata'ala ba. Ma yunajji illa taqwa. Ba abin da zai tsiratar da kai a wannan gwaje sai tsoronka ga Allah. Hadha nasul qur'anul karim, wannan nassi ne na alqur'ani mai girma mai karamci. To kun ga ashe a nan duk wani abu, wato lamari na abin da ya shafi takawa ko Allah ya san girmanta, ya kuma san abin da ya tanaja a ƙarƙashinta. Yasa duk wani abin da Allah zai ce mu yi shi don mu riski zuwa alkhairi, sai ya ce mu sa takawa a ciki. Duk abin da Allah yake so mu riska na alkhairi, sai ka ji ya ce a sa takawa a ciki. An fahimta? To shi yasa saboda takawa ita ce me, in tattaqullaha ya ce yaj'al lakum furqana. Idan kuka ji tsoron Allah, Allah zai sanya muku alfurqan, rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, ku samu tsira zuwa ga Allah subhanahu wataala. Babu wani abu da zaka same shi a duniya na in ba da tsoron Allah ba. Kuma duk abin da ka samu ba ta hanyar tsoron Allah ba, to ka sani karkon kifi zai yi, ba zai karko ba. An fahimta? Ma'ana ba zai kai labari ba. Amma duk abin da yake na Allah ne, kuma ka raime shi ta hanyar tsoron Allah, kuma tsoron Allah ka ya baka, to wallahi wannan abin to ita ce ake ce ma garanti, wato abin da babu tantama akan karewarsa ko lalacewarsa. Amma dukkanin mutumin da ya samu sawa'un ɗaukaka ce ta hanyar banza ya same ta, bai same ta hanyar takawa ba, ko kuma mulki ne ya same ta ta hanyar banza, bai same ta hanyar takawa ba, duka wannan babu inda zai kai shi sai bala'i, ba zai kwashe lafiya ba. Amma duk mutumin da ya samu ɗaukakarsa da mulkinsa da duk wani jin daɗi na rayuwarsa ta hanyar takawa, jin tsoron Allah subhanahu wata'ala, to ba ma magana sirari ake ba. Duk wani abin da zaka fuskanta na duniya, an kasa tsoron Allah, sai Allah ya taimake ka. Amma idan baka sa tsoron Allah ba, domin shi Allah yana duba manufanka ne. Idan zuciyarka tana da kyau, kana da manufa mai kyau, to sai Allah ya taimake ka, ya wato sauƙaƙa maka lamari, kamar yadda ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi me. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ya ce zan sauƙaƙa lamarinsa. Duk yadda abu zai ba wa mutane wahala, to shi ba zai ba shi wahala ba. Ba ma magana siradi ba, duk abin da kake so na duniya sa tsoron Allah. An bayyanta?
Muna waya da wani mutum wata rana, ya ce yana aiki ne a Faransa. Mutum Najeriya ne, sai aiki ya kai shi Faransa. Sai ke cewa dan Allah yana so mun jawabin nan, in karatu ya zo da Allah ya riƙa sa wannan jawabin a karatu. Sai ce me ya faru? Sai ce aiki ne yake a wata kamfani a nan Faransa. Ya ce akwai musulmai masu aiki a wajen. To da ya zo sai ya ga aiki ake tukuru, dare ba dare ba rana. Ba wani maganan cewa lokacin sallah ya je a yi sallah. Shi kuma ya je da ƴan guntun imaninsa, yana ganin cewa bari ya ɗan ririta kayansa. To shi da ya je za a aikin, sai ya je ya samu manajan wajen. Ya ce ni baƙo ne a wajen nan, na zo na fara aiki kuma na ga ni musulmi ne, ba a barin dama a ce wai lokacin sallah ya duk wanda bake musulmi ya je ya sallah. Da haka ka san muna sallah five daily prayers a day ko rana a rana muna sallah biyar, azahar, la'asar har zuwa. Ya mishi jawabi, sai ce to ba matsala. Sai ya rubutu, sai ya sign, ya ce wane wane na ba da dama in lokacin sallah ya abashi ya je sallah. Ya ba da wannan dama a wajen aikin. Shikenan yana zuwa kawai sai aka approving. Shikenan lokacin sallah yayi, ga yan uwan shi musulmi na suna sai suka ga shi daga zuwa kawai sai lokacin sallah ya sai yanke ya je ya sallah. Sai suka ga ba wanda yake takura masa. Sai suka zo suka same shi, yan uwan shi musulmi fa kenan da su suka daɗe a wajen. Sai suka zo suka same shi suka ce mishi, a shiga ta mala, waya aka yi da aka baka damar yin sallah a wajen da? Yace zuwa ne na wa oga magana. Da na mai magana shi da ya ce ba matsala, a iya bari na in riƙa yin sallah. To shikenan sai ya ce sai sauran suka tashi gaba ɗaya, sai suka je suka samu oga, su sauran musulman. Sai suka je suka same suka ce mishi, to ranka shi daɗe, mun ga dan uwanmu ne musulmi ne kuma ya zo an ba shi dama ya sallah. Mu hawa kaka manta musulmi ne irinsa. Da haka mu muna nema a ba mu dama mu riƙa yin sallah kamar yadda shi ma yake yin sallah a matsayin mu na musulmai. Sai oga ya kalle sai ya ce wallahi ba zan ba ku dama ba. Ai shi da ya zo ya magana, ku shekaran ku nawa a wajen kun taɓa magana? Ba ku taɓa magana ba. Ba abin da ya dama, kuɗin ku kuke nema. Da haka shi da ya zo yake ya ga muhimmancin abinsa, shi na ba mu dama, kuma ku ko dai ku yi aikin ko dai sallah ko aiki. Kaga lamari ya kwaɓe. Yanzu shi wannan me ya cece shi? Tsoron Allah sa. Duk bayi da kake ganin su, zuciyarsu a hannun Allah yake. Ba wanda zai iya yin wani abu koma bayan abin da Allah ya tsara. Ko makiyinka ne, ko waye shi, ko kura ne shi, saboda bala'i. Wallahi tallahi in ka sa tsoron Allah.